To alhamdulillah jama'a, a yau ne Jamhuriyar Musulunci ta yanke wa babban wani ɗan leƙen asirin ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika hukuncin kisa a daidai wannan lokacin. Wannan babban ma'aikaci dai ɗan ƙasar Iran ne, kuma sannan babban ma'aikaci ne a ma'aikatan nukiliya ta Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, a daidai lokacin da aka same shi da sa hannu dumu-dumu wajen miƙa wa ƙasar mamaya sirri da kuma ƙasar Amerikan sirri. Inda wannan bawan Allah ya daɗe yana yi wa ƙasar Amerikan a aiki, ya daɗe yana wa ƙasar mamaya aiki, an kai attack attack da dama ta dalilinsa, kuma sannan an kashe shahidai da yawa a Jamhuriyar Musulunci ta dalilinsa, sannan kuma an kai hare-hare gurare da dama a Jamhuriyar Musulunci ta dalilinsa. Sannan kuma ba shi shi kaɗai yake aiki ba, yana aiki da ɗaruruwan matasa wanda yake ɗaukan nauyinsu, wanda ta ƙarƙashin shi suke ɗaukan nauyi kuma suke ɗaukan umarni. Wannan babban jami'i dai an kama sa da abubuwa na leƙen asiri, da kuma an kama sa da kwamfutoci da abubuwa da na leƙen asiri duka an kama sa a gidansa da kuma gurin aikinsa. Sannan kuma an tabbatar da cewa ya yi tafiye-tafiye da dama a shekarun baya, wanda an same shi da a wannan tafiye-tafiyen da zama da ya yi da ƙasar America da kuma da zama da ya yi da ƙasar mamaya a wasu ƙasashe da dama lokacin da yake cikin tafiye-tafiyensa. Wannan babban jami'i ɗan leƙen asiri dai yana da sa hannu kusa wajen kashe manya-manyan jagorori a Jamhuriyar Musulunci, wanda a yau ne bayan kotu ta bayan kai bayan ajiye shi da aka yi da kuma bincike da aka yi a kansa na kwakwaf, sannan kuma aka miƙa sa kotu. Bayan an miƙa sa kotu, sannan kotu tabbatar da yi masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan jami'in da ya fito ya bayyanar wa duniya cewa ya aikata laifin, kuma ya tabbatar da cewa ya aikata laifin, da kuma mutane da aka kama da yawa a ƙarƙashinsa, wanda nan gaba su ma za a zo a yanke musu hukunci, idan na kisa ne, idan kuma na ɗaukan shekaru ne, duk dai su yi. Amma dai yau an samu nasarar yankewa wannan ɗan tonon asirin kuma musulmi ɗan ƙasar Iran, wanda za a iya cewa Ubangiji Allah raba mu da irinsu. Gashi nan dai cikin ikon Allah ka samu kuɗi, ka samu dama, ka yi komai da komai, amma yau gashi nan ya zama na banza. Da hankalinka da tunaninka, kana ji kana gani za a aika ka lahira, kuma ƙarshe ka je ka girba abin da ka girba na cin amanar Musulunci da kuma cin amanar ƙasarka da kuma cin amanar ƴan uwanka. Ubangiji Allah ka raba mu da son zuciya. Yau da ya shiga hannu, kuma sannan an yanke masa hukunci, kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta ci gaba da bin manya-manya waɗanda aka samu da yanke hukunci, wanda aka samu da leƙen asiri ƙasar mamaya. Idan ta gama yanke musu hukunci, sannan za a zo kuma kan jama'ar gari da yara yaran da kuma waɗanda suka fito zanga-zanga, a yanke musu hukunci a bainar nas, sannan a dakatar da su gabaki ɗaya saboda wasu su gani kuma su kiyaye. Allah ka raba mu da
Shin Iran za ta iya mallakan nuclear weapon a matsayin da ake a yanzu ko ba za ta iya ba? Wato maganar gaskiya shine Iran za ta iya mallakan nuclear weapon idan ta saka jajircewa da kuma juriya a matakin da ake a yanzu. Yayin da Donald Trump ya yi ikirarin cewa yarjejeniya da aka yi tsakanin Iran da Amurka lokacin 2015, lokacin mulkin Obama, wannan yarjejeniyar zai iya bijiro, zai iya zuwa da yarjejeniya da tafi lokacin Donald Trump, lokacin Obama inganci, saboda a maganarsa Donald Trump ya yi deal ne mara ma'ana tsakaninsa da Iran. Kafin mu tafi da ku, bari mu tattauna shin menene yarjejeniyar da Obama ya yi da Iran tukuna. Ku saurara ku ji wannan bidiyon, sai na muku bayani a kansa.
We had a deal, this deal with Obama. Trump did not like it, but that deal, that held, and Iran took out almost all, virtually just only a tiny bit was left, not enough for a bomb, all out of the country. And we watched it. We monitored it. We had 24/7 cameras to monitor this. We had human on-site inspections to monitor this.
A gurguje, ba da bata lokaci ba, bayanin da aka yi da wannan bawan Allah su ne wanda suke da alhakin cimma yarjejeniya lokacin Barack Obama a 2015. Wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin Amurka da Iran a wannan shekara 2015 din, an ɗauki shekaru kafin aka cimma matsaya. Daga cikin ka'idojin shine Iran ta amince Amurka ta tura wakilai guda 130 cikin Iran. Wayannan wakilan za su saka ido akan yadda Iran za ta mining uranium ɗinta daga cikin ƙasa, ta ebe shi, ta sarrafa shi. Su suke auna ma Iran, su suke komai, saboda ba a buƙatan ya wuce 60%. A wannan lokacin uranium ɗin bai ma kai 50% ba lokacin da Amurka take auna ma Iran. Da wannan yarjejeniyar fa Donald Trump ya hauro, ya zama shugaban ƙasar Amurka a yarjejeniya na biyu. Duk wannan mutanen suna cikin Iran. Wato Iran ta amince a mata wannan abun, duba da cewa fa right ɗinta ne, tana da yanci a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Ba tare da an saka mata mutane ba za ta sarrafa uranium ɗinta, za ta mining ɗinsa ta sarrafa shi. Tunda ta ce ita ba za ta yi nuclear ba, amma Iran ta miƙa wuya domin a zauna lafiya. Yayin da ƙasashe irin su Germany, Faransa, Ingila, ƙasashe na United Nations su suka amince da wannan tsarin cewa eh, Amurka ta tafi da wannan tsarin, tsari ne mai inganci da aka samu Iran ido. Duk wannan abun ba don ko ba saboda Iran ta ki ba da ƙofa a samu manta cikin arha a mulki, a mata mulkin mallaka. Wani zai ce, to me yasa Iran ta yadda ta yi haka? Wato Iran tun a farko, ba kuma ta ba, lokacin kalifancin mulkin Ayatollah Khamenei.
Ya tabbata, ya jaddada mutane cewa Iran za ta iya kare kanta ba tare da sai ta mallaki nuclear weapon ba. Da wannan dalilin Iran take ganin cewa to ita ta yadda ba za ta yi ba, ba ta ma da niyya. Saboda haka idan wannan shine dalilin da zai sa ku sake mana wasu kuɗaɗen mu, ku lifting mana wasu sanctions din, ku zo ku shigo ku. Suka ba da ƙofa aka shiga akai. Ka gane, duba da duk wannan zaluncin da aka ma Iran, Donald Trump daga zuwan shi ya ce ina, ai wannan shirme ne. Wannan tsarin da aka yi shi zai iya zuwa da abu da ya fi wannan tsari. Me yasa? Saboda yana jin haushin Iran, yana so ya cika ma Isra'ila muradinsa, kuma yana so ya cika ma ƙasashe irin Saudi Arabia muradin su na cewa kada Iran ta yi ƙarfin da za ta yi mulkin mallaka, ta fi kowa ƙarfi a wannan wurin. Wannan dalilin shi kenan, shine kaga ya kawo sanadiyan duk wannan rikicin da wanda a yanzu haka Donald Trump yana so ko baya so, Iran ta fito ta ayyana cewa wannan yarjejeniya da aka yi 2015 da Obama ma, ita ba za ma ta sake deal irin wannan ba. Shi da yake ikirarin cewa ya zo ya tirtsatsa su sai sun yi deal da ya fi wannan inganci, yanzu ya zo ana magana cewa Iran ma ta ce ba za wannan na 2015 din ma ba za ta yi ba, kuma ba za a sake mata wannan deal din ba. Wato Iran tana so ta yi amfani da wannan dama domin ta fahimci cewa Amurka ba za ta yi nasara a wannan yaƙin ba. Iran ta fahimci cewa a yanzu tana da position da ba wata ƙasa da za ta iya cakalanta ta yi nasara akan ta. Iran ta fahimci haka, ta fahimci yaƙin, kuma ta fahimci ita take da leverage akan wannan yaƙin. Saboda haka tana so ta yi amfani da wannan dama. Shine Iran ta fito da cewa za ta iya ajiye wannan issue uranium in za a iya sake dawowa da wannan yarjejeniyar 2015 din akan sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine dukkan sanction ɗin da aka saka musu za a lifting ɗin shi gaba ɗaya. Iran ta ce za ta bayar na tsawon shekara 5, za ta ba mu Amurka dama ta tura wakilanta cikin Iran a saka ido akan yadda za su ke. Hasali ma sun yadda da a ɗauki uranium ɗin su miƙa shi wajen Amurka, ana eba ana ba su suna yi. Wani zai ce me yasa Iran za ta sake mika? A'a, Iran ta fahimci cewa idan aka ba ta shekara 5 aka cire mata wannan takunkumin, kuɗaɗenta da yake hannu da kuma abin da za ta cimma da Strait of Hormuz kuɗi ne wanda zai sa ta gina ƙasanta da tattalin arzikinta da kuma ƙarfin sojinta yanda ba a isa a sake cakalanta ba. Iran tana da abin da ya fi nuclear weapon. Muna gaya muku cewa wannan production na missiles, mass production na missiles da suke da shi, da wannan Strait of Hormuz din shi kadai ya fi maka nuclear weapon makami babba a hannu. Iran ta fahimci haka, shi yasa take ce to ta cire shi na shekara 5. Wannan shekara 5 din aka bari, Amurka kuma ba za ta yadda ba. Me yasa? Zai zama mata abu ne mai wahala, saboda idan aka ba mu Iran shekara 5 tana samun kuɗin Strait of Hormuz, kuma aka sake mata kuɗaɗenta da aka samu takunkumi, sun san inda Iran za ta iya kaiwa a matakin soji da kuma matakin ci gaba da al'ummata da ƙasanta, kuma hakan barazana ne ma Isra'ila. To amma Iran a Amurka tana ta sa kanta a position ɗin da bayan da ta iya, dole ta ne, iya mafitanta kenan, saboda in ta ce ba za ta yadda ba, za ta yadda ta ci gaba da yaƙi? Ta san ba za ta ci gaba ba. Donald Trump ya riga ya ma 'yan ƙasansa alƙawarin cewa a zaɓen da za a yi midterm election na wannan June din, farashin gas zai araha, yaƙi da Iran zai dakata. To kaga ya zama masa dole ya janye a wannan yaƙin. So Iran ta yi amfani da wannan daman ta ba da shekara 5, saboda ita dama ba ta da matsala akan nuclear weapon da dama ake dama an fake da shi ne domin a yi regime change, a samu mai yayin da Isra'ila ta ci gaba da Greater Israel ɗinta. So Iran tana son ta yi amfani da wannan daman, Amurka ta yi amfani da wannan damar da Iran ta bata ta ɗauki borin kunya, kar a ce a Amurka yanzu ta tashi ba tutan babu. At least tafi cewa eh, mun sa Iran ta ba da dama akan uranium na shekara 5, amma Iran ita ta san wannan amfanin kuɗaɗenta da za a sake mata da kuma ba ta lokaci na wannan shekara 5 ɗin abin da za ta iya cimmawa. So Iran ba wai shirme take yi ba. So ka ji dalilai da wasu abubuwan da suke faruwa akan abu da ya shafi deal ɗin su na 2015 da kuma abin da ya shafi wannan deal ɗin Iran. Magana darasi na a ƙarshe da zan ba wa matasan arewacin Najeriya da influencers, wannan bayani da muka yi da labaran da muka bayar yanzu, ka fahimci yadda Iran ta yi haƙuri, ta san me ta cimma over time. Kai da ka zo kake da zafin kai, wanda idan mutum baya tare da manufa irin naka, kanka ya riƙa caji kenan, kana cewa shi munafiki ne, shi yana son wane baya kin wane. Idan da mutanen Iran suna da zafin kai irin naka, da yanzu wannan yarjejeniya da aka cimma da Amurka suka yadda aka shiga kasansu, aka ba da dama domin suka bayar kansu time suka inganta tsaronsu, da kai ne da zaka ce wanda ya zo ya ce ku yadda Iran Amurka su shiga su ba da mutum 130 ɗin nan munafikin Iran ne, yana so ya sayar da Iran. Kai zafin kanka abin da zai gaya maka kenan. Amma ka ga haƙuri da hikima da kuma buɗe zuciyanka ka fahimci ya mutane suke tunani, ba wai zafin kai a koda yaushe ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar Somaliya ta hana jiragen ƙasar mamaya wucewa ta bakin gaɓar ruwanta a daidai lokacin da Babil Mandab dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen suka killace shi, suka hana jiragen ƙasar mamaya wucewa da kuma ƙasar Amerika. A daidai wannan lokacin suka samu hanya ta bakin gaɓar ruwan Somaliya lokacin da suke samun wucewa domin a kai musu kayayyakin masarufi. To a yau yau ɗin nan ƙasar Somaliya ta fito ta tabbatar da cewa jiragen ƙasar mamaya babu su babu wucewa ta bakin gaɓar ruwanta. A wani ruwaya kuma.
Ana nan ana shirya wasu sabbin makawamai a bakin bodar ruwan Somaliya, wato 'yan Afirka baƙaƙe. Don duka sabbin dakaru wayanda suke yaƙi da ƙasar America da ƙasar mamaya, idan ka tsaya ka duba Lebanon, ka duba Yemen, ka je ka duba Iraki, ka duba Syria, zaka samu duka Larabawa ne, majorityn su kuma farare ne. Amma a wannan gabar an samu wasu sabbin dakaru wanda suke samun goyon bayan ƙasar Somaliya da kuma ita kansa ƙasar Somaliya, wanda suka killace bakin ruwansu, suka ce jirgin ƙasar mamaya ba zai wuce ba kwata-kwata. Kun san akwai babban tsama tsakanin Somaliya da kuma Somaliland, a inda majorityn yaƙin da aka samu tsawon shekaru ana yin shi a ƙasar Somaliya da Somaliland da 'yan Somaliya, wato kudancin Somaliya da arewacin Somaliya, za a samu majorityn wa'annan wa'anda suka shafa tsawon shekaru ba sa samun zaman lafiya, majorityn su daman ƙasar American da ƙasar Somaliya ce take da ƙasar American da ƙasar mamaya ce take ɗaukar nauyin su. A daidai wannan lokacin kuma a yanzu da dakarunmu, dakarun Yemen suka rufe wannan bakin ruwan Babil Mandab, to a daidai wannan lokacin sai suke samun hanya suke wucewa ta kayakin su a bakin ruwan Somaliya. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Somaliya da kuma sabbin makawamai suka fito suka nuna, wato suka dakatar da wa'annan jiragen, ko kuma ce suka killace hanyar su akan jirgin ƙasar mamaya bai isa ya wuce ba. Wata sabuwa, an rufe bakin ruwan Hormuz, kuma an zo an rufe Babil Mandab, kuma sannan ga inda aka samu ma suke dan samu su wuce ɗin, suke son damu su wuce domin su gudanar da rayuwarsu, nan ma an riga an rufe. A taƙaice dai sun shiga tsakiya, babu shiga babu fita, ba za a shigo musu ba, ba za su fitar ba, kuma ta can ma ba za a shigar musu ba, kuma ba za su fitar ba, kuma ta nan Babil Mandab ma ba za a shigar musu ba, kuma sannan ba za a fitar musu ba. Wato iya wannan takun kaɗai idan ka tsaya ka duba sai ka ce alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da. Alhamdulillah jama'a, babban hafsan sojojin rundunar ruwa na ƙasar Amerika ya yi resign a daidai lokacin da ake fafatawa akan ruwan Hormuz da kuma bashi umarnin da ya fi ƙarfinsa. A wasu majiyoyi ana tabbatar da cewa Trump ne ya tsige shi, amma ana tunanin cewa shi da kanshi ya resign a bisa shawarwari da yake ba Trump, yake kawar da kai, sannan kuma yake ba shi umarnin da idan ya aiwatar abin a burtanin da suke gani ba da daɗi ba. Saboda shi Trump buƙatar sa a yi attacking ɗin Iran ta kan ruwa ko kuma a hana jiragen ta wucewa. Duk da wannan ƙoƙarin da suke fa, idan suka yi ɗaya, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran sai ta yi musu 10. Idan suka notar mata da jirgi ɗaya, to ita kuma 10 take notarwa. Sannan kuma jiragen su ba su da ƙarfin kare makaman Iran, sannan kuma ba su da ƙwarewa na sojoji kamar yadda dakarun sojojin Iran suke da ƙwarewa a cikin wannan ruwan. Babban hafsan sojojin rundunar sojojin ruwa na American ya fito ya nuna Trump gaskiya akan cewa kana sa mu abin da muke yin da na sani, kuma sannan muna rasa rayukanmu, muna rasa rayukan sojojinmu da kuma manya-manyan jiragenmu masu bala'in tsada. Ba ma ganin zuwansu, kuma sannan ba ma ganin makaminsu, sannan kowane irin makaminsu da suka yi niyya harba mana, duk yadda za mu yi ƙoƙarin kare shi, to fa ba ma attacking ɗin kare shi. Sannan wasu hare-haren ma sai dai muga kawai jirgin mu ya fashe, ko kuma mu ce bam ya fashe a tsakiyar ruwa, ba mu san da wani irin makami aka harba mana ba. Inda ya fito ya nuna Trump cewa ya san yadda zai yi ya dakatar da wannan faɗan fa. Idan ya ce zai ci gaba da wannan faɗan fa, to za su rasa manya-manyan sojojinsu ne da kuma manya-manyan jiragensu masu tsada. Idan kuma ba haka ba fa, to American tana cikin matsala. Sannan ba iya kare Iran za su yi daga umarnin da ba iya sa ta ko kuma su hana ta za su yi ba, sannan kuma ba iya dakatar da ita za su yi ba. Asali ma Iran ɗin ce take dakatar da su. Ya ce muna ganin jirgin Iran, duk da ka ba mu umarnin cewa mu harbe shi ko kuma mu harba, to amma muna tsoron harbewa ne ba don komai ba, saboda mun san idan muka harba ɗaya sai an harbe mana biyu. Kai kuma buƙatar ka kawai abin da ka faɗa mi, ko da ba za mu yi nasara ba, ko da ko za mu yi nasara. To mu ko muna ganin mutuwa ba zai mu je mu tura yaran mu da kuma jiragen mu a je a dinga kashe mana a banza ba, saboda ba mu da abin kare makamansu. Inda ya fito ya gaya Trump gaskiya, amma Trump ya kunnen kashi. Asali ma aka ce ya tsige shi dalilin wannan, amma wasu majiyoyin kuma suna tunanin cewa ba tsige shi aka yi ba, shi da kanshi ne da ya ga uwar bari ya duba rubuta resign, sannan ya ɗauki tattara tsummo karansa ya yi gaba, ya ce ga fili ga mai doki. Amma me kuke tunani, Trump zai iya akan ruwa ko kuma zai bar kan ruwa ne koma kan tudu? To me kuke tunanin shi akan Jamhuriyar Musulunci? To Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.